Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalamu a shekarar 1447. A jiya mun tsaya cikin Suratul Taghabun, mun tsaya aya ta 16. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 17. Tare da ni akwai Alarama Malam Abdulrahim Magaji. Mai Allah ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: in tuqridullaha qardan hasana, idan kuka ba wa Allah rance, rance mai kyau, yudha'ifu lakum, zai ninninka shi a gare ku, wa yaghfir lakum, kuma zai yafe muku, wallahu shakurun halim. Allah mai godiya ne mai juriya. Alimul gaibi, masanin abin da ke koye, wa shahadati, da abin da yake a fili, al-azizul Hakim, mabuwayi mai hikima. Malam ya ce a thumma ragaba ta'ala fi nafaqati, sannan sai Allah ya kwadaitar a wajen ciyarwa. Faƙala ya ce: in tuqridullaha, in kuka ba wa Allah rance, qardan hasana, rance mai kyau, huwa kullu nafaqati, shine duk wata ciyarwa, kanat min halali, da ta zamo daga halal. Wa idza qasada biha al-'abdu wajha Allah ta'ala, idan har bawa ya nufi yarda Allah ta'ala da ita, wa talaba mardatahu, kuma ya nemi yarda Allah din, wa wada'a fi mawdi'iha, kuma ya sanya ciyarwa a inda ya dace ya sata. Kenan duk sanda muka ɗauki kuɗi ko muka ɗauki wata dukiya ta mu za mu ciyar, sai mun lura da waɗannan abubuwa guda uku kamar yadda malam ya kawo, sannan ta zama mun ba wa Allah rance. Abu na farko, ya zama dukiyar ta halalci tsantsa, haram ba ta shiga ciki ba. Idan kuɗinka 900 ne, ka cika sa ₦100 ta haram suka zama 1000 ka bayar, Allah ba zai karɓa ba, ka lalata ta. Kamar kunu ne, ka zo ka samo giya, kununka cikin moɗa, ka samo giya ludayi ɗaya ka zuba ka cakuɗa, kaga me kenan? Wannan kunun ya tashi daga aiki. Saboda haka ya zama dukiyar ta halalci. Abu na biyu, ya zamo bawa ya nufi yarda Allah da wannan dukiyar da zai ciyar, ya nufi yarda Allah da ciyarwar, kuma ya nemi yarda Allah. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku kuma, wa wadi'iha fi mawdi'iha, kuma ya sanya dukiyar inda ya dace zuba. Idan ka fitar da dukiyar ta halal, sannan kuma ka nemi yarda Allah da ciyar da dukiyar, amma sai ka zuba ta inda ba nan ya dace ka zuba ba, to bai ba. To dole sai sharuɗan nan guda uku sun cika kamar da malam ya kawo. To idan kai haka, me zai biyo baya? Yudha'ifhu lakum. A ba kyauta wa iyali shine mafi ƙololuwar daraja ba? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna idan kana da 'ya'ya ka ba wani babbar kyauta, ka hana wani, me ya sunan wannan abin da kai? A maimakon ka samu lada, ya dai ka samu zunubi, domin sunansa zalunci.
Wani ya yi wa ɗansa kyauta, ya kira wa uwar, sai ta ce ba zan yarda ba sai ka sa annabi ya zama shaida. Tunda suna da yawa ka ware guda ɗaya ka ba shi, baka ba sauran. Sai ya taho ya zo ya ce da annabi sallallahu alaihi, ka zo ka zama shaida. Na ba wa ɗana wani kyautar gona ta kaza ko fili na kaza. Sai ce kana da wasu ‘ya'yan daban? Ya ce eh. Sai to dukkaninsu ka ba su? Ya ce a'a. Ya ce to kuma yanzu kana so duka su dinga maka biyayya? Ya ce to ka je ka nemi wani ya zama maka shaida. Amma ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Kaga ashe akwai lokacin da kyautar ma ya zama kuma ka yi ta ne ta zama zalunci kai. To saboda haka sai ka sa a inda ya dace ka sa. Wannan shine cikon sharaɗi na uku. Don kun yi haka, yudha'ifu lakum, zai ninninka a gare ku annafaka bi ashri amsaliya, wannan ciyarwa zai ninka ta da ninkin kamar ta sau 10. Wannan shine mafi ƙarancin imani. Amma wanda imaninsa ya faka sai a ƙara mai hawa hawa ila sabi'i mi'a dhif, har a kai ninki 700, ila adha'afin kathira, zuwa ninke-ninke da yawa, gwargwadon imanin bawa, gwargwadon yadda za a ninninka masa ladan aikin alherin da yi. Wa ma'al mudha'afa aidan, ko wa ma'al mudafa aidan, bayan kuma an ninninka wannan sadakar da bawa ya ko kyautar da ya an ninninka masa ladan, kuma ma ya gafir lakum, kuma Allah zai gafarta muku. Ashe sadaka, kyauta suna kankarewa bawa zunubi. Kawai ka ɗau kyauta ka bayar, sai Allah ya yafe maka wasu daga cikin zunubanka. Bi sababin infaq, saboda ciyarwa, wa sadaka, da sadaka, Allah zai yafe muku zunubakum, zunubanku. Bayan nan zunuba tukaffiru hasanaqati wal hasanat, domin zunubai sadakoki da kyawawan ayyuka suna kankare su. Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, hakika kyawawa suna tafiyar da munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atbi'is sayyi'ati alhasanata tamuha, ka bibiyi mummunan aiki da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya bi mummunan ya shafe shi. Wallahu shakurun halim, Allah mai godiya ne, mai juriya ne. Halimun ai la yu'ajilu man asahu, baya gaggautawa wanda ya saba masa. Sai ga an tafka wani sako, kai tsammanin Allah zai kifar da unguwar ko layin ko gidan ko garin ma gaba ɗaya, amma saboda juriya Allah sai ya haƙura ya ƙyale, yana na yana madakata. Inna rabbaka labil mirsad, inna Allah la yumli lizalim, Allah yana jirkintawa a zalimi ya bi shi a sannu a sannu, hatta idza akazahu, har sai lokacin da ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya kubucewa. Sai ga abubuwa ka kagara ka kagara, amma shi Allah ya komai ya sa masa lokacinsa. Kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu akwai lokacin da Allah ya iban masa, sai lokacin yayi zai aiwatar da shi saboda juriyarsa. Kuma nan kalmar shakur, Allah mai godiya ne, tabbas wannan ɗaya ce daga cikin sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana godiya ya ba da tukuici da sakamako ga bayan da suka aikata aiki na gari. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah zai kama mutane akan laifin da suka yi, kowa da yayi laifi a kama shi, kowa da yayi laifi a kama shi, gwargwadon laifin nasa, ba tare da Allah ya zama alim mai juriya ba, yana jira lokacin kamun yayi wanda ya tsara zai kama din. To da ma taraka la Zariya min dabba, da Allah bai kyare wani abu mai motsi a doron ƙasa ba, da komai sai an hallaka shi. Walakin sai dai me yake faruwa? Ya akiruhum, Allah yana jirkinta musu ne ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci ayyananne kayyadacce da Allah ya tsara. Wallahu, Allah ta'ala kuwa shakurun, mai godiya ne, ya kabalu min ibadihi yasir min al'amal. Saboda godiyar Allah, Ɗan ƙaramin aiki bayi za su yi sai ya karɓa. Aiki ɗan mintsitsi, ɗan mintsitsin aiki sai Allah ya karɓa, sai ya sa albarka, sai ya yaba, sai ya ba da tukuici da lada mai yawa a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka raina kyakkyawan aiki ko ɗan yaya yake, shi Allah baya raina. Walau an talqa akaka bi wajhin taliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi da sakakkiyar fuska, kana ganin ba wata wahala kai ba, baka kai ka komo ba, iya wannan sai Allah ya baka lada mai yawa a kai. Kawai ka ga ɗan uwanka ka saka masa fuska, a wani kuna nan ne, a barka kwana biyu, akan haka kawai sai Allah ya baka lada mai yawa, saboda baya raina aikin alheri. Shine ma'anar shakur. Wa yujazihim alayhi al-kathir min al-ajr, kuma sai ya saka musu da lada mai yawa. Wa yashkuru ta'ala liman ta'ammala min ajlihi al-mashaq, kuma Allah yana godewa duk wanda ya ɗauki wahala a dalilinsa, wal athiqal, ya sha wuya, ya sha nauyi saboda ya kyautata wajen biyayya ga Allah. Wa anwa'u takalif, da nau'o'in ɗora shari'a akan bayi, athiqal, masu nauyi. Wa man taraka shay'an, duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, awwamahu Allahu khairan minhu, Allah zai musanya masa da wanda ya fi shi alkhairi. Kai ba ma an kai ka bari ba, Allah da kansa ya ɗauke maka wani abu da kake so, to sai ya canza maka da wanda ya fi shi alkhairi, in dai ka yi haƙuri ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce babu abin da zan saka wa bawana da shi mumini in na ɗauke masa idanuwansa guda biyu da yake so, kuma ya yi haƙuri ya bar lamarinsa zuwa ga Allah, ba sai ba shi gidan aljanna. Saboda a gaban ɗan adam ba gaɓar da bawa yake so kamar ido. Amma Allah ya ce in dai kana gani na ɗauke ma idonka, to shikenan kai haƙuri, to zan biya ka da gidan aljanna. Kaga ai da kai da idan din nasa ne, amma saboda godiya ta Ubangiji in ya ɗauke ma sai ya biya ka da tukunci mai yawa, sharaɗin ka ya haƙuri. To haka duk wata musiba da za ta samu bawa, ma min abdin, ko babu wani bawa da zai shiga cikin tusibu musiba, wala min hammin wala gammin wala adan wa hatta shaukati yushaquha, har kaya da zai taka face me sai Allah ya yafe masa zunubi, sai kuma ya bashi lada a kai, sai ya ɗaga darajarsa. To wannan shi yasa Allah yake ya zama mai godiya. Alimul gaibi, masanin abin da ke koyewar shahada. Duk da wasu suna tawilin wannan ayar su ce wai mai sakamako akan wanda ya masa biyayya, ba za su ce wa Allah yana godiya ba, sai su tawilinta. Ajalalai in ka duba za a ga fasarar da manya-manyan malaman nan, Allah ya ji kansu da rahama, suka yi, sai suka ɗan kawo tawili a kai. Dama lokacin ana ɗan samun tawilin sifa a cikin Jalalai, saboda tauhidin na ash'ariyya ne, sai mutum yana taka tsantsan. Allah ta'ala ya samu dace. Alimul gaibi, Allah masanin abin da ke koye ne, wa shahadati, da abin da yake a fili, ai ma gaba anil ibadi, abin da ya kuya ga bayi, minal junudi, na daga rundunoni, allati la ya'lamuha illa huwa, wanda ba wanda ya san wannan rundunonin sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa ma yushahidunahu min al-makhluqati, da abin da suke kalla na halittu daban-daban. Wasu halittun ma mu yanzu da adam da aka samu ainihin wato ci gaba na technology, sai an sa na'ura ake hango su, ake ganin su, amma ido na ɗan adam normal baya gani. Amma to duk da na'ura akwai abin da ita ba za ta iya gani ba. To shi duk Allah ya san da wannan, ya san da abinsa, yana sane da su, yana ciyar da su, yana shayar da su, yana azurta su, yana raya su, yana kashe su, yana yawaita su, yana karanta su, yana saukan musu da bala'ai sanda duk ya ga dama, kuma ya yaye musu damuwa sanda duk ya ga dama, duka amma mu ba mu san da su ba. To masanin gaibu kenan. Al-Aziz, Mabuwayi, allazi la yughalabu, wanda ba a rinjayarsa, wala yumana, ba a taɓa hana shi abin da ya ga dama, allazi qahara jami'al ashiya, wanda ya fi ƙarfin dukkan abubuwa, alhakimu, mai hikima, fi khalqihi wa amrihi, a cikin halittarsa da lamarinsa, allazi yadau al-ashiya mawdi'a, wanda shine yake sanya abubuwa inda ya dace ya sa su. Wannan shine a ƙarshen tafsirin Suratut Taghabun da taimakon Allah. Allah, mun gode maka da muka zo ƙarshen wannan sura, Suratut Taghabun. Da haka yanzu insha Allah za mu shiga Suratul Talaq. Mai Allah ta'ala ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na wannan sura, Suratul Talaq, sura ce madaniya, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa da Annabi alaihi salatu wassalam ita a rayuwarsa ta Madina, kuma ita ce sura ta 99 a sauka, ayoyinta guda 12 ne. A jerin surorin Alkur'ani daga Fatiha Bakara ita ce sura ta 65. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga faɗa daidai a cikinta. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqatumun nisaa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna liiddatihinna, to ku sake su da iddarsu, wa ahsul idda, ku kiyaye wannan idda, wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga ɗakunansu ko daga gidajensu, wala yakhrujna, su ma kuma kada su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da wata alfasha bayyananniya. Wa tilka hududullah, wannan su ne iyakokin Allah ake gaya muku. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsa, to haƙiƙa ya zalunci kansa. La tadri, baka sani ba, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, ba mamaki ana fata Allah ya farar da wani al'amari bayan sakin, ko a zuwa a sulhu a dawo a ci gaba da rayuwa waje ɗaya. Malam ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa mukhatiban li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, yana mai tattaunawa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina, da mu'minai. Yace, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza talaqatumun nisaa, idan za ku saki mata, ai talaqatum, kaga kalmar talaqatum fili ne madi, to amma idan iza alfujaiya ta zo, tufidu shuru, tana nufin me? Ashuru wal irada. Ai idza aradtum, Talaqahunna, idan kun yi nufin sakin su, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ko idan kun tashi sallah, to kana nufin a sai an tare iqama sallah ga ka tsaye sannan sai kai alwala bayan an tayar ma da iqama? Haka ba haka ake nufi ba. Ai idza aradtum alqiyama lis-salati ake nufi. Kamar yadda Allah ya ce a idza dakhala al-kala'a, idan zai shiga ban ɗaki, kaga in ka ɗau da kala ya shiga, ko kace idan ya shiga ban ɗaki, kenan sai ya shiga ban ɗakin sannan zai karanta addu'a shiga ban ɗakin. A kafin ya shiga, ai idan ya nufin shiga sai ya karanta. To duk inda aka ga irin wannan iza ɗin sunanta alfujaiyya. In ta zo fi'ili madi ne, amma sai ta mayar da shi ainihin wato kamar mudari, tana nufin an yi nufin za a yi. To kun yi nufin za ku yi, to ga yadda za a yi. Faltamisu li talaqihinna al'amr al-mashru', to ku nemi al'amarin da aka shar'anta yayin sakin nasu. Wala tubadiru bi talaqi, kada ku yi gaggawar sakin, min hina yujadu sababu, yayin da aka samu sababin saki, an zo ana so za a yi saki, to ya ya kamata a yi? Ga sharaɗi ya zo, ga sababi ya zo, to abin da ya kamata a yi, min gairi mura'ati li amrillah, kada a yi sakin ba tare da an lura da umarnin Allah ba. Bal talliquhunna li iddatihinna, bari dai ku lura da lamarin Allah, umarnin Allah, ku sake su da iddarsu. Ai li ajli iddatihinna, ga lokacin iddarsu, bi an yutallika zawjaha, ta yadda mijinta ya sake ta, kenan wanda zai saki ya zama miji ne. Wa hiya tahirun, tana cikin tsarki, fi turin lam yujama'aha fi, a cikin tsarkin da bai kwanta da ita a cikin ta ba. To wannan shine iddar da ake nufi. Ta zamo sanda zaka saki matar ta ka bata jinin al'ada. Allah ya kiyaye ma. Wanda duk zai saki matarsa ya zamo sanda zai sake ta ya tabbatar tana sallah, ba ta cikin jinin al'ada. Sannan kuma wannan daga sanda ta yi tsarki, daga sanda ta yi jinin al'ada ta yi tsarki zuwa ranar da yake so ya sake ta, bai kwanciya aure da ita ba. An gane? Idan ya yi kwanciya aure da ita, to ya ƙara sa haƙuri tukuna. Kada ya sake ta har sai sanda ta ƙara yin jinin al'ada, ta yi tsarki, to kafin ya kwanta da ita sai ya sake ta in ya ga dama. In kuma kafin sannan sun shirya, haka ake so, shi kenan. Fa hadha talaqu, wannan sakin, huwa allazi takunu al-iddatu fi, shine wanda idda ta kasance a cikin sa, wadihatun bayyinatun, a fili qarara a bayyane, bi khilafi ma law talaqa wa hiya haidun, sabanin da mutum zai saki matarsa tana cikin jinin al'ada, fa inna la tahtasibu bi tilkal haida, to ba za ta yi irge da wannan al'ada ba, allati waqa fiha talaq, wanda saki ya afku a cikin ta, wa taqulu alaiha al-iddatu bi sababi zalika, kuma sai iddata ta ƙara tsayi a dalilin haka. Wa kadhalika law talaqa fi tuhurin wadi'a fihi, haka da zai sake ta a cikin tsarki, tsarkin da sun kwanciya aure a cikinsa, bayannahu la yu'manu hamla, to shi ma ba za a aminta da ta iya yiwuwa ta ɗau ciki ba a sani ba. To kaga kuma idan ta ɗau ciki, ciki yana sabo, ka zo ka saki matarka, ai ka jefa mata doguwar idda. Fala ya tabayyanu, kuma bai abun bai riga ya fito fili ba, wala yattabihu, al'amarin zai zama bai fito fili ba, yana cikin rikici. Bi ayi iddatin ta'taddu, balle a gane da wace idda za ta irge, da ciki za ta irge ko kuwa da al'ada za ta irge. Kaga an jefa ta cikin rudani. Da haka wa amara ta'ala bi ihsa'il idda, sai Allah ya umarni da kididdige wannan idda, ai dabtiha, ai a haddace ta, a kiyaye ta. In kanat tahidu, idan matar tana al'ada, Aw bil ashhuri, ko kuma a ƙididdige da watanni, in lam takun tahidu, idan matar ba ta al'ada kwata-kwata, walaysat hamilan, kuma ita ba mai ciki bace ba. Fa inna fi ihsa'iha ada'un li haqqillah, domin wajen kiyaye iddar akwai bayar da haƙƙin Allah, wa haqqu zawjil mutlaq, da kuma haƙƙin miji wanda yake shi mai sakin, wa haqqu man sayatazawwajuha bi iddin, da kuma haƙƙin mijin da yake so ya aure ta a nan gaba, ba'adu kenan, ba'adu daga baya. Shi kansa mijin da zai aure ta idan ta gama iddan, ai an fitar masa da haƙƙinsa idan ya zamo an yi sakin a cikin idda wacce take bayyananniya, kaga ba wani kokonto kenan. Wa haqqu nafaqati, da kuma haƙƙin da matar take da shi akan mijin da ya sake ta na ciyarwa, ko wa nahawiha, da makamancinta. Fa iza dubitat iddatuha, idan aka kiyaye iddanta, ulimat haluha, to yanzu an san halinta, ko kuma alimat halaha, ita ta san halinta, ala basira, akan ilimi. Wa ulima ma yatarattabu alaiha, kuma an san abin da ya hau kanta, min alhuquqi, na haƙoƙi, wa malaha minha, da kuma abin da za ta bayar ita kanta na haƙƙi. Wa hadha al'amru bi isa'il idda, wannan umarni da Ubangiji ya na a kiyaye idda, ya tawajjahu lizawj wa lil mar'a, yana fuskantar miji kuma yana fuskantar ita kanta matar, in kanat mukallafa, idan ta zama baliga wacce ake shari'a take magana da ita. Wa illa, in kuwa ta zama ƙaramar yarinya ce, faliwaliha, to haƙƙin kula da iddar yana kan waliyinta. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ai fi jami'i umurikum, a cikin dukkan al'amuran, wa khafuhu, ku kiyaye shi, fi haƙƙin zawjatil mutallaqati, cikin haƙƙin mata waɗanda ake saki. Fala tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga ɗakunansu ko daga gidajensu, ku kore su, muddatan idda, a lokacin da suke cikin idda. Bal talzam baita, bari dai ita wannan matar ta lazimci ɗakinta, allazi tallaqaha zawjuha wa hiya fi, wanda mijinta ya sake ta tana ciki. Wala yakhrujuna, kada su fita su matan, ai la yajuzu lahunna al-khuruj minha, baya halatta a gare su su fita daga ɗakunansu. Amma nayu an ikhrajiya, amma hanin da aka yi na fitar da su, bali annal maskan, domin gurin zama, yajibu ala zawji lizawja, ya zama wajibi miji ya ba wa matarsa, litakmila fi iddata, dan ta cika iddata ɗakin, allati hiya haqqun min huquqi, wanda haƙƙi ne daga cikin haƙoƙinsa shi ma. Wa amma nayu an khurujiha, amma hana ta da aka ita matar da aka saka daga kada ta fita daga ɗakinta, falima fi khurujiha min ida'ati haqqi zawji, saboda abin da ke ciki na in ta fita ta tozarta haƙƙin mijin nata, wa adami saunihi, bata kiyaye haƙƙin nasa. Wa yastamiru hadha nahyi, wannan halin yana ci gaba, anil khuruji min al buyuti, daga fita daga gidaje, wal ikhraj ila tamamil idda, da kuma fita gaba ɗaya har ta gama iddarta. Ma'ana ko nan da can ma ba a iya ba a yadda ta fita ba, sai ta zauna kamar yadda mai takaba ba za ta fita ba, haka wacce aka saka ma ba za ta fita ba har sai ta gama wannan iddar tata a ɗakin mijinta. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai sun zo da alfasha bayyananniya, ai bi amrin qabihin wadihin, da lamari mummuna wanda yake a fili, mujibul li ikhrajiha, wanda zai wajabta fitar da ita, da ya yadkhulu ala ahli baiti darar, ta yadda za a shigar da cuta ga ma'abota gidan. Kamar misali gidanka ne, sai ka zo ka tara tana Bincike maka wayari ko tana ɓaɓɓallo sili ko suspending, tana yagowa, a za ta yi ma ɓarnar dukiya, sai ka ce to zo ki fita gidan ubanki, tunda abin haka ne ya dace ne mana. Ko ga za ta cinna ma gobara a gidan, ta ce a ni ga saka, wallahi sai na kona gidan nan. A sai ka kona gidan, to zo ki tafi gidan ubanki, a nan ba ka da laifi. An gane ko? Amma salin alin ka sake ta, ka sake ta, to ko shi kenan sai ka ƙyale ta ta zamanta, ka shimfiɗa ka daban, tata daban. In ka zo ka ajiye mata ɗan abin da ake bayarwa na kyautatawa da aka ce saki ɗin, kamar yadda za mu yi a nan gaba. To kuma abinci, ci da sha da sutura da omon wanki da sabulun wanka da komai duk za ka ci gaba da bata. In ne ba sun kawo bil ba, duka biya. In inji kuke tayarwa ko sola, duka kanka kashe mata wuta, komai ka bari yadda kuke normal. Sanda ka huce sai ka ce na dawo da ke, kaga ba wanda ya sai ka kafa shaida akan ka dawo da ita. An gane ko? Yau. To amma idan ta zo da alfasha ba, ta zo da cutarwa, min adami ikrajiha kal azabil aqwal, kamar tana yaba ma maganganu, ka shigo tana dan kaza kaza nan ko kaza kaza, tana a ajiye ma a shari'a ko tana turo a to kaga nan ba mutunci ke, sai ga zo ki fita gidan. Wala fa'al al fahisha, hakan ta zo tana kawo maganganu na albasha, ko kana zaune kawai sai ta je ta samu MP ta ware kiɗa da disco. Kaga za a yi kana ustazu kuma a gidanka ana sama disco, wai kayan takama wani ba ka sake ni ba, ina ruwanka kuma da ni? A ba gane ina ruwana da ke ba, a gidana ne. So sai kin kashe ko ki tafi gidan ubanki ki kunna, shine magana ta gaskiya. An gane ko? To kuma kamantan wannan, ko ga tana gayyato ma mata 'yan iska marasa kirki na unguwa suna zuwa ana ta iya shege a gida. To dole wannan duk shine alfasha ɗin, shine ta zo da abubuwa wanda hankali ba zai ɗauka ba, shari'a ba ta yadda ba. To kawai sai ka saita mata hanya. Amma salin alin ta kama kanta, ka kama kanka, wannan ba ne shi ke ta zauna ta gama gida. To idan aka samu wannan fa fi hadil hal, a wannan hali ya juzu lahum ikrajuha, ya halatta shi namijin ya fitar da matar, su mazajen su fitar da wannan mata sai ta tafi. Li'anna hiya allati tasabbabat li ikraji nafsiha, domin ita ta sababa fitar da kanta. Wal iskanu fi jabarun li khatiriha, zaunar da ita da aka yi a gidan ai dan a lallashe ta ne, wa rifqun biha, dan a bi ta asalli ne. Fa hiya allati adkhalat ad-darara ala nafsiha, yanzu ita ta kawo kanta cuta. Wa hadha fil mu'taddati raja'iyya, wannan wata fa take da idda na kome ita ake wa haka, saki ɗaya ane masa haka, saki biyu ane masa haka. Amma idan saki ya zama uku ne, at-talaqul batati kenan, to wannan ba wa sauran wata magana, aure ya kare kawai, sai ta tattare za ta yi nata, ka ba ta kuɗin mota ta kwasa ta. Wa ammal ba'inu, amma saki na har abada, falaysa laha sukuna wajiba, to ba ta da wani mazauni da za a bata na wajibi. Li'anna sakan taba'un lin nafaqa, domin ba da wajen zama yana biyo bayan ciyarwa ne. To tunda ba ciyarwa, to babu ba da gurin zama. Wa nafaqatu tajibu liraja'iyya, ciyarwa kuwa tana wajaba ne ga sakin da aka yi wanda za a yi kome, dunal ba'i, banda sakin da aka yi wanda ba za a yi kome ba. Wa tilka hududullah, wannan abin da ake faɗa mana fa iyakokin Allah ne. Ai allati haddada li ibadi, wanda ya keɓance ga bayansa ya iyakance, wa shara'aha lahum, ya shar'anta musu, wa amarahum bi luzumiha, ya umarce su da su lazimta, wal wuqufi ma'a, su tsaya tare da wannan iyakokin. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, bi Allah ya kif ma'a, ya ƙi tsaya inda Allah ya ce ya tsaya, bal tajawaza, ya tsallake, au qasara anha, ko ya iya kai inda Allah ya ce ya kai, to me zai faru? Faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa, ai bakasa haƙa, ya tauye wa kansa haƙinsa.
Wa adaa nasibahu min ittiba'i hududillah, ya tozartar da rabansa na bin iyakokin Allah allati hiya salahu fid dunya wal akhirah, wanda iyakokin Allah su ne nagarta, su ne samun zaman lafiya, su ne cin nasara a duniya da lahira. La tadri, baka sani ba, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, ba mamaki Allah ya farar da wani lamari bayan haka. Ai shara'a Allahu al-idda wa haddada talaqa biha, Allah ya shar'anta idda kuma ya keɓance saki da ita, ya iyakance iyakoki na saki da wannan idda, li hikamin azima, saboda wasu hikimomi masu girma. Faminha, daga cikin hikimomin, annahu la'alla la yuhdithu fi qalbil mutliki ko mutallaqi, wataƙila Allah ya farar a zuciyar wanda ya sakin ko a zuciyar wacce aka saka, ya farar da ne ar-rahmatu wal mawadda, ya kawo tausayi da soyayya. Da an samu tausayi da soyayya, to kuma dama su ne turaku guda biyu da suke riƙe da aure, ko a samu shine wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan abubuwa guda biyu su suke riƙe aure, soyayya da tausayin juna. Daga sanda aka rasa soyayya, aka rasa tausayin juna, to aure ya rushe. Allah ya tsare. To idan Allah ya fara ya jaddada wannan tausayin da soyayya, me zai faru? Fa yuraji'u man talaqa, wanda ya sake ta sai ya dawo da ita. Wa yasta'nifu ishrata, sai ya sake mu'amala da ita. Wa yatamakkanu min zalika muddatal idda, sai ya samu dama a lokacin da take cikin idda. Aw la'allahu yutalliquha, ko kuma watakila ma ya sake ta ne li sababin minha, saboda wani sababi wanda ita ta fara aikatawa, ita ta jawa kanta. Ko fa yazula zalika sabab, sai wannan sababin ya kau, sai ya ga ta gyara, sai ya ga ta shiru. Da ba ta sallah, tana haɗe azahar da la'asar, ko tana ƙin yin magariba, sai an kira isha ta haɗe, ya mata faɗa, ya mata faɗa, ta ƙi gyarawa. Ko ba ta tashi sallah asuba sai rana ta fito, yayi yayi ta ƙi gyarawa. To yana sakin nata a dalilin haka, kawai sai ya ga yanzu haƙi ya malle ba take. To kaga me zai faru? Ko zai ce na dawo da ke, ko sababi ya kau, shikenan sai a dawo a ci gaba da mu'amala. To fi muddatil idda, a sanda take idda sai ya ga ta gyara, ko fa yuraji'uha, sai ya dawo da ita, lintifai sababin talaki, saboda sababin sakin ya kau. Tunda sababin saki ya kau, to sai a dawo a daidaita. Wa min al-hikam, yana daga hikimomi, annaha muddatu tarabbus, lokaci ne na jira, yulamu bara'ati rahimiha, lokaci ne da za a san cewar mahaifarta ta wofinta, yanzu ba komai a cikin da ba ka da wani, ka gane wannan idda, ka gane cewar yanzu fa wannan matar ba wani ɗana a cikin mahaifarta, saboda haka ba ciki ba komai yanzu bayo take wannan tazarar lokacin ya yi, ka gane shikenan. Min zaujiha, na wannan mijin nata da ya sake ta. Kaga yanzu in aka rabu kawai kowa ya san inda ne masa. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ya yafi mana. Marasa lafiyar mu na musulmi gida da asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara inganta lafiyar mu. Mata masu juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu. Allah ka yafe kurakuran mu. Allah ka warware matsalolin mu. Allah ka rufe asirin mu. Allah ka yi mana maganin dukkan abin da ya dame mu. Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jama'a, ya haƙuri da jinkiri da aka samu. Muna ta fafutuka kuma dai abin ya riga haka ne Allah ya.